السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi sabon babi, babu salatu duha. Haka ne? Babi da ke mana bayani akan sallar walaha. Haka muke faɗa dai a yawwa, mu ce sallar walaha. Za mu tashi akan babin ne, shine babu salatu duha. Za ku buɗe shafi na 83, a hadithi na 356. Shafi na 83 a wannan bugun da ke hannunmu na Muwaɗɗa na Imam Malik, shafi 83, hadithi 356, a kansa za mu tashi. Za mu tashi kan babi ne na takwas, babu salatu duha, babi da ke ba da kan sallar duha. Idan muka ce da kai duha, kamar waƙatu irtifa'i shamsu ne ko kuma waƙatu shuruki, ya'ani hina shuruki shams, lokacin da rana take fitowa, ko kuma a'a, lokacin ɗaukakar rana, bi ma'ana ta fito kuma ta me ɗaukaka. Wannan shi ya fi dacewa ga ma'anarta na shari'a. To duk duha ce, malamai suka ce a shari'a daga wannan lokaci har zuwa kafin sallah ta azahar, wannan lokaci ne na abduha, kuma ana iya sallah ta nafila a ciki a ƙaunin wasu malamai wanda suka fi rinjaye, shine a yi sallah wacce take salatu duha ce. Akwai sunnatul zuhur wacce take raka'a biyu ko raka'a huɗu wanda mutum zai yi kafin sallah ta mai ta azahar. Ita wannan ba a kiranta da suna mai sallah ta walha, an gane? Amma ita sallar walaha, daga lokacin da rana ta fito ta mai ta ɗaukaka, ya zama kaga ranar ta fito sosai, to daga wannan lokaci za ka yi sallah in ka so ta nafila, ko da a cikin tafiya ne. Domin kada ku manta, muna bayani ne akan sallar nafila ne a cikin mai tafiya. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu duba magani yayi wannan sallar a cikin tafiya ko bai ba. Mun yi bayani akan bayani na Abdullahi bin Umar a baya, cewar shi baya ba da fatawar yin sallar mai nafila da rana a cikin tafiya, sai dai idan mai da daddare ne. Shi yana kallon da rana, inda a ce zai sallar nafila da rana, yana kallon dama ya cika sallar aida shi kenan ma ya fi. Duk da cewar ɗansa ya aikata, bai kuma yi inkarin me yasa ɗansa yi wannan sallar ba, duk da wasu ce wa ta yi ɗansa sallar dare ne, wallahu alam. Akwai maganganu dai wanda malamai suka yi. Wannan kenan dai a taƙaice. So ya halatta a yi ita kuma sallar walaha ɗin ma ya take, domin shi ma akwai saɓanin maganganu akan sallar walaha, musamman in muka ɗauko hadisai da aka rawaito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙaulin sahabban manzon Allah. Akwai maganganu na Aisha radiyallahu anha akan sallar wadaha, akwai kuma wasu maganganu waɗanda in mun zo gaba za mu ambata insha Allah. Kun dai sani dai ba ma zurfafawa wajen kawo saɓani da sauransu, mukan taƙaita ne akan abin da muke kallon ya ishe mu kawai, mu samu na ibada, mu je mu zauna a gida kuma mu kaucewa hayaniya. Ina fata an fahimta. To sallar duha, wasu malamai sukan kira ta salatul awwabin, yana da kyau ka kira ta salatul awwabin. Wasu kuma ita suke kira salatul shuruq, an gane? Sai dai ni ba na sha'awar a kira ta da suna mai salatul shuruq, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya yi hani da a yi sallah, a yi tahari na ɗulu'in shamsu ko kuma gurubiha, a yi sallah wannan lokacin, bi ma'ana a kirdaji lokacin fitowar rana ko kuma a kirdaji lokacin mai faɗuwarta a yi sallah, wannan haramun ne. To yana daga cikin abin da sa ni ba na sha'awar kiranta da salatul bi shuru gaskiya, Mu dai tsaya a dai wannan sallar ta min ta walaha, ko kuma ka kira ta salatul awwabin. Akwai hadisai da suka zo da bayanai akan falalarta, wanda idan Allah ya ba mu lokaci sai mu bayani akai insha Allah. Ana tare da ni? To akwai hadisi na farko, hadisi na 357 a littafin na Muwaɗɗa Imam Malik, 356 yawa ma 356. Malik ya ce haddathani Yahaya an Malik an Musa ibn Maisara. Musa ibn Maisara siƙa ne mashahuri, Abu Urwa al-Madani kenan. Siƙa ne, ana karɓar hadisinsa kuma ba a da ja a kansa. An Abi Murra, daga Abi Murra. Shi wannan Abi Murra ɗin ana kiransa da suna Yazidu ko kuma Abdurrahman, ko ka kira shi da suna Yazid, a wani malaman kuma suka ce sunansa Abdurrahman, wallahu a'lam. Shi ma dai siƙa ne, babu ja a kansa. Bukhari da Muslim sun yi ruwaya ta wannan hadisi. Duk waɗannan hadisan wannan mazaje ne na Muslim mafiya akasarinsu da kuma Bukhari. To shi Abi Murra aka ce maula Aqil ibn Abi Talib, wato ‘yantaccen bawan Aqil ibn Abi Talib ne. Wasu kuma suka ce ‘yantaccen bawa ne na Umma Hani binta Abi Talib, amma sai aka jingina shi ga shi Aqil kanin ɗan uwanta saboda yana yawan lizimtarsa, kuma dama dai bawan gidansu ne, tunda bawa ne na Umma Hani. Ina fata an fahimta. Ita Umma Hani ita ma ‘yar uwar Aliyuwa ibn Abi Talib ce. Aqil shi ma ɗan uwan mai Aliyu ibn Abi Talib, kuma dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Aqil ya musulunta. Akwai bayani akan Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, za ku ji zancensa sosai, musamman abin kan abin da ya danganci rikici da aka yi na shi Hussein ibn Aliyu da zuwansa Karbala da kuma kashe shi da aka yi. Muslim ibn Aqil na daga cikin wanda ya taka rawa sosai wajen ƙoƙarin ya ga ya ceci ɗan uwansa. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. To shi ita Umma Hani bintu Abi Talib, ita ma 'yar uwa Abi Talib ce. Daga shi wannan Abi Murra ɗin Maula Aqil ibn Abi Talib yace anna Umma Hani, ai muna sa suna Umma Hani ko? Yawwa. To shi Hanin mutum ne, namiji ne, ina fata an fahimta, ɗanta ne, amma sunanta Fahita, wasu kuma suna kiran suna Fatima. An gane me nake nufi? Yawwa. Amma dai sunan mahaifiyarta ita ma Fatima binta Asad. Da ita Umma Hani da Aqil da Aliyu ibn Abi Talib duk mahaifiyarsu ne ɗaya. Ana tare da ni? To mahaifiyarsu ne guda, Umma Hani da Aliyu ibn Abi Talib da shi Aqil ibn Abi Talib duk mahaifiyarsa ɗaya. To da aka shaƙiƙai ne ga baki ɗayansu. Kuma mahaifiyarsa ita ake kira suna Fatima bintu Asad. To ita ma wannan suka ce ana kiranta Fatima, amma dai an fi saninta da suna Fahita, sai da ta fi shahara da wannan mai sunan na kinayata na Umma mai Umma Hani. Shi Hanin ɗanta ne. Ina fata an fahimta. Hani waye? Ɗanta ne. Ya ce annahum Mahani binta Abi Talib, cewar Umma Hani ‘yar Abi Talib akhbaratu, ta ba Abi Murra labari, shine Yazidu kenan ko kuma Abdurrahman, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da amince tabbata a gare shi, salla amal fatah, yayi sallah a shekarar da aka yi fatahu Makka. Wata shekara ce? Shekara ta 8 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ne? To kuma ya faru a cikin watan mai Ramadana. To ya yi sallah a shekarar da aka yi fatahu Makka samaniya raka'atin, ya yi sallah raka'a guda 8, multahifan, Yayi wato yafe, shine iltihafi, ka yafa mi tufafi guda ɗaya sai iltihafi, kamar yadda za ga mutanen Maiduguri suna yi, mata za ga suna iltihafi da tufafi ɗaya sai a kewaya, shi ne har za a yi armi. Yauwa, to ya yi iltihafi fi saubin wahidin, da tufafi ne ƙwaya ɗaya. Bari mu je hadisi na gaba domin duk shi ne. To hadisi na gaba kamar ya fito da maganar, ya kamata mu je sai mu bayani a kai, ba sai mun yi bayani akan wanda batun da akwai na gaba. Wa haddathani an Malik, ya ban labari daga Maliku, an Abin Nazar, daga Abin Nazar. Kun san Abin Nazar? Abin Nazaru mun sha yin sa ai, shine Salim ibn Abi Umayya, shi ma siƙa ne mashahuri. Shi kuma maula Umar ibn Ubaidillahi, yantaccen bawa Umar dan Ubaidillahi ne. Shi ma ya rawato ce anna Abamurra, ce Abamurra, waye Abamurra? Abdurrahman ko kuma wa Yazidu, maula Aqil ibn Abi Talib, yantaccen bawan Aqilwa dan Abi Talib. Wasu kuma suka ce a'a, asali yantaccen bawan waye? Ita Umma Hani ce, amma sai ake nasa bashi zuwa gawa shi Aqil din. Wato anna Aba Murra maula Aqil bin Abi Talib akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami'a Ummu Hani, ya ji Ummu Hani binta Abi Talib, yar Abi Talib, ta kulu, tana cewa zahabtu ila Rasulillah, na tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amal fatahi, shekarar da aka yi fatahu Makka. Fawajadtuhu yagatasilu, sai na samu manzon Allah yana yin wanka. Ta zo kun san da mahaifinta, waye mahaifinta? Abu Ɗalib. Da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wa? Abdullahi. Wannan shaƙiƙai ne, haka ne? To da haka da mahaifinta da mahaifin manzon Allah ɗan uwa ne. To ban sanya kuke to bashi kuke kiransa ne ko abokan wasa, an gane? To sai mu ce wato da ita da Abdullahi ibn wa Abbas, kaga shi kuma ɗan Abbas ne, shi ma Abbas ammi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta ce fa wajadtuhu, sai na samu manzon Allah ya gatasilu, yana yin wanka. Da samu manzon Allah yana wanka. Wa Fatimata ibnatuhu tasturuhu bi thawbin, Fatima kuma ‘yarsa tana sitirce shi da tufafi saboda kada mutane su gan shi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ƙala take cewa fasallamtu alaihi, sai na manzon Allah sallama. Yana wanka fa, kuna ji na? Manzon Allah yana wanka sai ta yi wa manzon Allah ne sallama. Faƙala sai ce man hazihi, kamar an tsallake wani abu tunda an fahimci zaka fahimta, ba a ce farar da alayya mai assalam ba, domin ya kamata ka fahimci in dai an yi sallamar manzon Allah mai zai mayar. Sai ce man hazihi, wace ce wannan? Manzon Allah ya yi magana yana wanka. Ku ba da fa'aran hankalinku gaba ɗaya. Manzon Allah ya ansa sallama yana wanka, kuma ya ce man hazihi, wace ce wannan, domin bai hango ta ba. Ita Fatima binti Muhammadin ta suturce shi da tufafi, wala Allah tufafi mai kauri ne da ba zai iya mai hango ta ba, kuma ita ba za ta iya hango shi ba. Faƙultu, sai na ce Ummu Hani ce binta Abi Talib. Na ce a aini Ummu Hani ce ai yar Abi Talib. Faƙal sai ce marhaban bi Ummi Hani, ya ce maraba mai da Ummu Hani. A wata ruwa ke cewa marhaban ya Ummu Hani. Duk wanda ka ɗauka da yayi, an gane ko ya zo da ya'u ta wannan ko kuma ya zo da ba'un ta me ta jarra, haka ne? To marhaban bi Ummi Hani ko marhaban ya Ummu Hani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma faraga min guslihi, da manzon Allah ya idar da wankansa, yanzu ya ansa mata, ya kuma ci gaba da me wanka, sai da ya idar da wankan.
Ƙama, sai ya miƙe, fasalla samaniya raka'atin, sai ya yi sallah raka'a 8, multahifan fi thawbin wahidin, ya yi yafe a tufafi mai guda ɗaya ba guda biyu ba. Sun man sarrafa kan nan sai ya sallame. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, za'ama Ibnu ummi, ɗan mahaifiyata yana riyawa, shine wa Aliyu ibn Abi Talib, domin lokacin fatahu Makka ne ai an zo an ɗan yi ɗan faɗa da wasu, an kuma taɓa wanda za a taɓa. Ta ce to ɗan uwana, ɗan mamana, Ibnu ummi, ɗan mamana, duk da babansa ɗaya, amma sai ta fifita kalmar wa uwa, ta ce ɗan mamana ya ce annahu qatilu rajulan, sai ya kashe wani mutum, ajartuhu, wanda na nemi amintarsa, na amintar da shi, shine ijara. Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu me hatta yasma'a kalam Allah. Akwai wani mutum wanda ni na amintar da shi, shi kuma ce sai ya kashe shi. Fulan Ibnu Hubaira, wane ne ɗan Hubaira? Kun san waye Hubaira? Mijinta ne, shine Hubaira ibn Wahabin Ibn Umar al-Makhzumi. Ana tare da ni? Mijin wa? Ta ce to ɗan Hubaira ne, wacce ta nemi mai ta amintar da shi saboda ba musulmi ba ne. Duk da akwai maganganu, za mu dawo kan. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ai kad ajarna man ajarti ya Umma Hani. A Umma Hani, ai mun amintar da duk wanda kika amintar, ya ke Umma Hani. Qalat Umma Hani, sai Umar yake cewa wa zalika duha. Wannan duk lokacin da aka yi magana nan lokacin sallar me wa duha ne. Wannan shine hadisin. Mun karanta hadisin ko? To akwai maganganu sosai akan hadisin, akwai maganganu sosai, akwai darussa masu dama, akwai kuma ruwayoyi. Bar ɗauko mana ruwaya ta Imam Bukhari. Hadisin na Imam Bukhari ya rawato shi, ya rawato shi ta Muhammad ibn Maslama, ya rawato shi ta Abdullahi ibn Yusuf, Imam Muslim shi ma rawato ta Yahaya mai ibn Yahya Laythi, dukkaninsu daga Imam Malik. Kan nan Bukhari kuma ya rawato hadisin man ba ta tafarkin mai Maliku ba, amma kuma shi ma ta Abu Murra daga Ummu Hani ɗin, kuma hadisi ne ingantacce. Bari mu ɗauko wata ruwa ta Bukhari ta fi zuwa a ciki, in ɗan ƙaro abin da bata faɗa a nan Barau. Ta ce akwai wasu ‘'yan uwan mijinta. Kun sa alhamu shi muke kira mai ɗan uwan wa miji, hamuwaini, ‘'yan uwan miji guda biyu. Ta ce sun zo lokacin da aka yi fatahu mai Makka, sai Aliyu ibn Abi ce zai kashe su, saboda su dama ba su shiga cikin aman ba. Ita kuma ta nemi amincinsu cewa suna ƙarƙashin wa kulawa da amincewarta. Sai Aliyu ya ce sai ya kashe. Ita kuma ta ce ba ta yadda ba. Shine ta runguma ta tafi gurin manzon Allah, sai ta same shi a nan Abu inda yake, daga nan ne yake tattara kuma ya koma mai garin Madina. Ta samu manzon Allah a can, amma da ta je gurin, wadda ta fara samu sai ta samu Fatima binti Muhammad. Ta samu Fatima 'yar Muhammad. Ta ce sai na yi wa Fatima maganar da Aliyu ya faɗa, sai Fatima ta min zafin da ya fi na Aliyu. Domin abin da Fatima take ce, za ku zo ku rinka neman tsari ga kafarai kuma mushrikai, ku ce wai a ba su kariya. Ita Fatima sai ya kasance zancenta ma ya fi na Aliyu mai zafi. Sai ta wuce ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi. Da ta samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce to ga abin da fa Aliyu ibn Abi Talib ya ce me zai yi, zai kashe wasu ƴan uwa na mijina. To wasu malamai sun ce ba ƴan uwan mijin ba ne directly, Domin ba 'ya'yansa ba ne, domin ta ce fulan ibnuwa Hubaira, kaga kamar ɗan mijin ne. Wasu suka ce ai Ja'ada ne ibnuwa Hubaira, amma dai abin da ya fi aula ba Ja'ada ba ne. Wasu suka ce an yi tsallake, wala Allah akwai magana da ya kamata ya ce da ke ce ta ce wato Ibnu ammi Hubaira ya kamata ta faɗa. To an faɗi maganganu su wane ne, su wane ne, su wane ne ake nufi, wallahu a'lam. Amma dai duk saɓanin da ake da shi ne 'yan ɓangare ne nawa na mijinta waɗanda su ba su me musulunta ba, ita kuma ta nemi amintar da su cewa ba za a taɓa su ba. Sai take ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar Aliyu ibn Abi Talib ya ce gashi nan zai kashe su. Sai manzon ke cewa ai ma kana zalika lahu, bai halatta ya haka ta haka ba, ko ma kana lahu me zalik, bai halatta shi Aliyu ya aikata haka ba, tunda kika nemi me amincinsu, wannan amincin ya tabbata. Sai ce ajirna man ajirti wa aminna man aminti ya Umma Hani. Ya ce Umma Hani, duk wanda kika nemi kariya gare shi, mu ma dole mu bashi kariya. Wanda kika nemi amintarsa, mu ma a wurinmu me ya amintu, babu mai taɓa shi. Bari wannan shine wannan ruwaya. Akwai ruwayoyi waɗanda yake ita magana ta sallar duha ɗin ma, kamar inda ya zo a cikin ruwaya ta Abu Dawuda da kuma ruwaya da ta zo ta Imam Muslim a wannan hadisin, take cewa na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli subhata duha. Ta fito da abin mai ƙarara cewar ta ga manzon Allah yana sallah ce ta me, ta sallar walha yake yi. Domin akwai malaman da suke cewar wannan sallar da manzon Allah ya sunanta salatul fatahi, ba sunanta salatul mai duha ba. Kuma shi yasa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Khalid ibn Walid shi ma in ya buɗe gari aka samu da yana zo na yi wannan sallar raka'a nawa? 8, kuma a yi ta da limanci a ja. Wannan suna kiranta salatul mai fati, shine sallar buɗe gari ne da aka ce da yaƙi. Kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas shi ma ya aikata haka. So wasu sahabbai da dama sun yi irin wannan salatul mai fati din. Ana tare da ni? Ana tare da ni? Sai suke cewa to salatul fatih. Amma wancan ruwaya ta Muslimu da kuma ruwaya ta Abu Dawuda na wannan hadisin daga Umma Hani ya fito ƙarya nuna cewa ta ce ta ga manzon Allah yusalli subhatal mai duha, yana yin sallah ta walha. To mu ɗauko hadisin mu kalle shi ta inda za mu fahimci kalmomi da kuma hukuncin da ke cikinsa. Na farko dai ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka, kuma ana suturce shi, kuma ta sallama. Wannan ya faru a shekara ta 8 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma manzon Allah ya ansa sallama, kuma har yayi magana yana mai wanka. To kenan mutane su fahimci ba laifi ba ne mutum in yana wanka mai yayi magana, ba haramun ba ne, don gashi manzon Allah ne yayi magana. Sai dai ya zo a cikin hadisi, ban ce da ku ya inganta ba, na ga mai Bulugu Maram ya kawo mana shi, cewa idan aka samu mutane guda biyu suna idza ta ga wada rajulaini ko rajulani, a gane mulki a sami ibadi, wannan da wannan yawa wannan mai nisa, wala ya tahaddasa, kada su hira, fa inna Allaha yamqutu ala zalika, Allah na fushi akan haka. Suka ce wajen ba haya ne ba a so mutum me yayi magana, amma ba wajen yin me wanka ba. Shi yasa idan mutum na wanka ya ji sallama zai iya ansa me sallama. To a ina ya ansa sallama? Banɗaki ne? Ai zamanin sahabbai ma gaba ɗaya ba su da banɗaki. Shi yasa idan muna magana akan hukuncin banɗaki fa daga baya ne, babu wannan banɗakin zamanin manzon Allah. Babu wani gida da za ka ga an tona mai rami an ce mutum nan dai zai zo ya biya mai buƙatarsa ta ba haya, babu ita. Irin wannan banɗakin da mu muke da shi yanzu. Sai dai suka yi wankansa a gida, in za su yi ba haya kuma su tafi mai daji. Shi yasa suka kira gurin ga'ib.
In aka ce da kai ga'id, makanin munkhafid, kwari kenan, inda ya ɗan shiga ta inda in kana ba hayan ba kowa ba ne zai iya mai hango kai hango ga abin da kake yi ba. Shi yasa da mata da maza a wannan zamanin duk bayan gari suke zuwa. Shi yasa lokacin da aka saukar da aya ta hijabi, kamar inda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, ai za ku ga cewar da aka saukar da aya ta hijabi, abin da ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, ai Saudatu bintu Zam'a ai ta fita. Irin wannan fitar ta biyan mai buƙata ta ɗan adam, a Umar ibn Khattab ya shaida ta, domin Saudatu tana da kiba a cikin matan manzon Allah, tana da kiba sosai. Ya ce wallahi na gane ki. Ya zo ya rugo a guje ya gaya manzon Allah, an ce wa karna fi buyuti kunna da sauransu, kuma ya game Saudatu ta fita. To nan take sai aya ta sauka, sai manzon ke ce da su qad azina Allahu lakunna an takhrujna fi hawaijikunna. Cewa yanzu Allah ya muku izina ko mata ku fita zuwa ga bukatunku na me na dan adam, tunda lokacin za a yi ba haya idan ake fita waje ake fita, su ba ya halatta su fita waje su je su biya bukatun. Ana tare da ni? To kenan. Amma wannan inda manzon Allah ya wankan a wata hadisan da za mu rawaito, za a ga akwai kusan hadisai guda biyu. Wasu ka ce wata ruwayar manzon Allah ne ya je gidan ita Umma Hanin, domin akwai ruwa da take nuna cewa Abu Zarr ne yake yasturun Nabi, shi ne yake ba manzon Allah wannan satarar. Wata wannan kuma ruwaya da tafi inganci ta ce Aisha bin Fatima mai radiyallahu mai anha, ita ce Fatimatu bintin Nabi sallallahu alaihi wasallam. To wasu ma suka ce a'a, zo a cikin hadisi shi ma ruwaya ce ingantacciya cewa manzon Allah ya je gidan Ummawa Umma Hani. Da ya je gidan Umma Hani, ita kuma sai ta zo sai ta samu yana wannan mai wankan, sai ta yi masa sallama, sai ta kawo masa wannan ƙaran nawa na Aliyu bin Abi Talib yana so ya kashe waɗanda ta amintar. Ala ayyi halin, ko gidan Umma Hani aka je ko kuma a wani gida ta same ta, wannan ta je ya je gidan Umma Hani, in an fito ƙara ce gidan Umma Hani ne. Wannan bai nuna cewar ba a gidan Umma Hani ba, domin wannan hadisin bai ce ga gidan da aka samu manzon Allah ba. Ta zo ta same shi, ta yiwu ta fita ne sai ta zo ta me ta samu sallallahu alaihi wasallam kuma yana wanka kuma an suturce shi. Wasu suka ce a'a, waƙi'ar guda biyu ce, amma ina kallon wannan ya fi zama waƙi'a mai guda ɗaya, saboda yana ɗauke da labari ne mai guda ɗaya, kuma zai fi tafiya akan cewar an yi shi ne a gidan wa Umma Hani, kamar inda ya tabbata. Ina fata an fahimta. To kuma sai aka sadaka, babu laifi ga mutumin da yake wanka ya sallama. In an sallama kuma me ya ansa, in kuma akwai wata buƙata ya faɗa, ɗauke guri kaza, ɗauke guri kaza, gyara mun guri kaza. Ai ita abin da ya kawo ta neman fatawa ne, kuma banzan Allah bai ma san abin da ya kawo ta ba. Ta dai yi sallama sallallahu alaihi wasallama, ya ce wace ce? Ta ce Umma Hani ce yar Abi Talib. Laka babu laifi akan wannan hadisin, ba laifi. Ina fata an fahimta. To bayan ta zo ta faɗa, ya ce maraba da Umma Hani, ai dama haka ake so, tun da yanzu yar uwa ce, to sai kuma a faɗi magana mai daɗi. Kada ka zo kawai da a ce wani tsawa to shi kenan, a'a, wannan ba ɗabi'a mutanen kirki ba ne. Ka ce wane ne wane ne, to ka faɗa masa magana kuma da zai san kame ka karɓe shi. Ya ce kai madalla, maraba da Umma Hani, maraba da Umma Hani, ita ma za ta ɗan ji mai daɗi. To kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wanka sai ya zo yayi wannan mai sallah. Domin babul aula, kamar yadda faɗa muku, ruwaya ta Abu Dawud da shi Imam Muslim ya nuna mana lalle sallar da manzala ya salatul mai ad-duha, sallar walha ce. Haka ta ce na same shi yana yin sallah ta me ta walha, raka'a nawa? 8. Duk da akwai bayanai akan raka'o'in da za a yi na sallar mai wadduha, mafi ƙoƙuwa da muka samu ruwaya raka'a nawa? 8.
Akwai ruwaya raka'a shida, akwai ruwaya raka'a huɗu, akwai ruwaya raka'a nawa? Biyu. Shine mafi kankanci akan me? Salatu duha. Akwai ruwaya raka'a 12 bata inganta ba da dukkanin ruwayoyin. Akwai ruwaya ta Imamu Tirmidhi da ta ambaci me? Raka'a 12 wanda ya yi ta a matsayin sallar duha Allah zai bashi wasu ya gina masa alƙasar wani a gidan aljanna. Amma wannan hadisi ne da bai inganta ba. Sai mu ce da ku mafi ƙoƙuwar abin da muka samu kan sallar waraha ita ce raka'a nawa? Takwas, shine mafi yawa kada mafi ƙanƙanci raka'a nawa? Biyu. Kan nan ana so a rarraba mai raka'o'in. In kai raka'a biyu ka sallame, dan akwai da suke kallon yayi ne gaba ɗaya. Amma hadisai suna nuna mana, za mu zo da sunan gaba, da yake nuna mana cewa sallolin ana sallame ne, ana yin sallah ne a raka'a biyu a sallame, wallahu a'lam. Tunda an yi magana akan raka'a biyu, an yi magana akan raka'a nawa? Huɗu, an yi magana akan raka'a nawa? Shida, an yi magana akan raka'a nawa? Takwas, an yi magana da ifiya akan raka'a nawa? Amma ban ga magana akan raka'a 10 ba. An gane? To waɗannan su ne raka'a takwas, raka'a ce da bata inganta ba. Raka'a 12. Ana tare da ni? To yayi sai ta kawo ƙara gurinsa. A ƙa'ida ta addini akwai aman da kake ɗauka ka bayar. Ko da wane alharbi ne, wane ana yaƙi da shi, gari kaza da gari kaza ana yaƙi, to kuma sai wane ya rugo gurinka a guje, ko kuma kai ka gayyace shi, kuma ana yaƙi da mutanen garinsa, shi ma in an kama shi ya kamata a kashe shi, tunda shi ma ya shiga cikin mai harbi kuma babu aman a ƙarƙashinsa. To kai za ka iya ba shi aman, ka ce yanzu wannan yana ƙarƙashin mai amintarka, to a shari'a ba mai taɓa shi. Haka zai ta yawo a garin, babu wanda ya isa ya taɓa shi. Menene? Yana ƙarƙashin amani na wani, kuma wanan musulmi ne. Jamhurin malamai sun tafi akan haka. Sai dai amanul mar'a, a ce mace ce ta me ta ba da aman ɗin nan ne ake da ɗan me saɓani, kamar su Ibn Majishun da suke kallon cewar idan aka samu amani na ya mai mace, in aka samu amani na ya mace to baya tabbata sai in shugaba ne mai ya tabbatar da shi. Amma idan amanin namiji ne to shi kuma ba a buƙatar tabbatarwar wa shugaba. Suka ce shi yasa a wannan ruwayar ya ce ajirna man ajirti ya Umma Hani, ai sai da manzon Allah ya tabbatar da aman ɗin daga ɓangarensa kafin nata ya tabbata. Suka ce a'a, a ruwayar Bukhari ai manzon Allah da aka kawo masa zancen sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ai ma kana zalika mi lahu, shi Aliyu wannan abin bai halatta me gare shi ya ce zai kashe zama, saboda an riga an ba da me aman ɗin. Da haka kenan aman ɗin da ta bayar ya tabbata. Domin shi musulunci ba a bambanta darajar mutum da darajar mutum wajen ba da aman. Duk da mace ba ta cikin wanda ɗabi'atan take yin yaƙi, amma ya mun ga Nufe ba ta yi. Ina fata an fahimta, ita Nufe ba ai ta yi yaƙi, kuma an samu mazan kuma da ba sa iya yaƙi. Ina fata an fahimta, amma ita Nufe ba ai ta yi yaƙin, duk da cewar ba a rubuta ta a cikin masu mai yin yaƙin ba, amma kuma ta iya yi, kuma har ta iya samu ma ta kashe wani a filin daga ɗin. To akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda malamai suke karantowa da yake nuna mana cewa ba bambanci tsakanin wane da wane wajen ama. Aka ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahu. Jinin musulmai duk ɗaya ne, babu wanda za a zo a ce darajar jinin sa yafi mai darajar jinin wani. Kan wa yas'a bi zimmatihim adnahu, wajen ba da amani ko zimma mafi ƙanƙantarsa ana aiki da maganarsa. Haka idan aka samu mafi ƙanƙantar mutane ko mafi ƙasƙanci wanda mun raina shi ma, sai ce ya ba wane da wane ne kariya ta aman, wannan wajibi ne a shari'a a yi mai a lura. Wannan wajibi ne a shari'a abu maganarsa, sai dai idan bai da hankali. Idan bai da hankali ba za a ce ya ɗauki aman na wanda bai da mai hankali ba. Amma in dai mutum yana da hankali ya ba da aman, mace ce namiji ne, wasu suka ce har bayi ma, Wallahu a'lam. Amma dai ina kallon bawa mallakan wani ne, ba za a ɗora masa wani tasarrufat ɗin da ya kamata a ɗora wanda yake alharar ba. Amma dai ko mace ko namiji ko tsoho ko saurayi ko malami ko wanda ba malamin addini ba, ina fata an fahimta, talaka da mai kuɗi da mai mulki da mara mulki, wa'annan gabaki ɗayansu kowane na dama shi ma ya bada ne aman nashi. To ina kallon za mu dakata a nan gurin insha Allah tabaraka wa ta'ala, saboda na ga lokaci yayi. In akwai tambayoyi sai mu, idan kuma babu shi kenan. Ku gane akwai zantuttuka don malam zai kawo zance wanda yake za mu zo da sunan gaba. Su zantuttukan a cikin hadisin waɗanda suke mana nuni akan, kamar akwai hadisan Aisha da za mu zo da shi bayani, wanda ta kuma kawo wani abu kusan saɓanin a zahiri za ka ɗauka kamar saɓanin wato sallar warha ce, amma dai abin da yake ƙarar ya fito mana nan gurin shine za a yi sallar warha. Amma akwai ɗan tambayoyi sai a yi. To akwai wani da ya zo da tambaya, ya yi wa Allah bakance ne zai azumin shekara guda irin na Annabi Dawuda. Ka ɗora kanka wahala da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana ita kanta fa bakance fa ba ta kawo buƙata. Da kansa ya faɗa. Kada ka ɗauka wai in kai wa Allah bakance wai buƙatar ka za ta biya. Kenan an halatta bakance amma ba a yi encouraging ɗinka kai bakance ba. To yanzu shi yanzu ya yi bakancan sai ce kuma gaskiya yanzu yin abin kuma ya fara gagararsa. Gaskiya sai ka yi. Dan bashi ne na Allah da ka ɗauka. Sai dai idan ka zo gabar da ba za ka iya yin mai azumi ba, ka kai gabar da Ibn Abbas ke nuna za ka mai ciyar, to sai ka ciyar makana kullum yomin. Tunda ka ɗauka za ka yi azumi yau ka mai ka ajiye yau, ka yi azumi yau ka ajiye yau, gaskiya zama wajibi a kanka. Dan bakance ne shi kuma bashi ne na Allah idan mutum ya yi sai. Da haka kamar yadda ka ce in sai ka yi sai an cika ba, za mu ci gaba da ma addu'a Allah Ubangiji ya baka ƙarfin yin abin. Amma shi bakance in kai bashin Allah ne sai an yi. Wannan azumin in mutum ba bai mutu ba sai dangin zuma. Idan mutum ya mutu bai yi ba, danginsa sai sun masa. Amma azumin Ramadana in mutum ya mutu bai ba, ba za a rama masa ba. Amma wannan na bakancan wallahi sai a rama ka bashi. Haka mutane su yi ƙoƙari, a alkawari aka yi wa Allah a yi, amma dan Allah a daina, kar ka ƙara yi. An gani? Kawai ka roƙi Allah ya baka abu zai baka. Shi Allah ba wai wannan wahalar yake so kai ba, amma fa in kai sai ka yi. Allah mana jagoranci. Bismillah.
Mutum ne ya saba yin wuturi.
Eh?
Mutum ne ya saba yin wuturi.
Wuturi.
Ba kamar yadda Hanafiya suka ɗauka ba.
Suka wajabta shi ba.
Yauwa. To sai ya kasance an samu matsala. Wata rana bai yi ba. To na ji kamar akwai maganganun malamai kan cewa za a iya ramawa a lokacin yin sallan walaha ko kuma na ita shuruɗ da kace ba a san
Babu laifi a rama ta a lokacin. Ana iya rama duk, ai manzo Allah ya faɗa duk mutumin da yake da wani hizibi na dare da yake yi wanda baka iya yin shi ne cikin daren ba har gari ya me ya waye, za ka iya rama shi bayan wayewar me gari rana ta fito. Akwai malamai da dama da suka tafi akan haka. Amma yanzu kamar ni ra'ayina da na fi karkata zuwa gare shi shine wuturin fa ba wajibi ba ne. Kawai ka bar shi ka huta. In ka ga dama ka yi kana da lada, in ba ka yi ba ma baka da me laifi.
Laifi.
Wancan mutumin da ya zo ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi cewa mai Allah ya wajauta maza ka ce a sallah ya ce guda biyar ce, bayan sufa ya ce sai dai nafila, ya ce to baya ƙari ba kuma ya rage.
Rage.
To da kaga kenan babu laifi In wutirin ya kubce maka ka bari, amma in za ka rama, wasu malaman sun tafi akan cewa ka rama shi bayan me kecewar rana, shine lokacin wadaha. Wannan babu laifi insha Allah. Wa alaikum assalam.
Malam, Umma Hani ta aminta da wasu wanda manzo Allah ya tabbatar da aminta.
Baji ba.
Umma Hani ta aminta da wani wanda manzo Allah ya tabbatar da aminta.
Na'am.
A wannan lokaci ana yin irin wannan kuma suwa za su, kamar misali kwanakin shekarun baya an yi rigima a wasu garuruwa tsakanin wasu yare wanda ba musulmai ba da musulmai. In irin haka ya samu ga musulmi da ke wannan gari inda wanda ba musulmai ba suna yin haka, sai ka ɗauki ɗaya kai mai wannan aminta. Na ɗaya, waye zai irin wannan aminta? Kuma ya halatta a
Sosai. Ai addini bai taɓa zuwa lokacin da babu shi ba. Ko rikici ake, sai wane ya zo ya rugo a guje ya taho me gurin wane, wane ya ce ba za a kashe shi ba, to ba za a kashe shi. A wannan ita ce ka'ida ta addini. In kuma ya ce wane baƙona ne, yana ƙarƙashin me, duk bala'in da za a yi ba za a taɓa shi. Duk abin da za a yi, wannan mutumin ya zama an aminta da shi, wani ya aminta da shi. Mu ba ma yi ne. Dama can ai wannan da ma rigimar hatsaniya ce, ai ba wai tsari wani ake da shi ba. Ka taka ya kowa ake ɗauka ba da wayyo Allah, wayyo Allah, a kwakwaɗa mutane, a kashe na kashewa, abinda kai kalmar shahada ma a ce ba a fahimce ta ba, ka sake wata, ka yi karatun Fatiha a ce ka kawo sabbi. Ina fata kaga awon da ka san hatsaniya ce kawai ake yi. To amma ko ma me ake yi a duniya, wato kada ma Larabawa ma su fi mu hankali na jahiliya. A lokacin jahiliyar ma ai suna ba da wannan me jiwar ɗin, su da kan suna ba da wannan jiwar ɗin. Usmani ibn Mas'ud ai da yana ƙarƙashin jiwari ne nawa? Na Mugira, na Walid ibn Mugira kai. Eh, shi Usman ibn Mas'ud. To kuma tun da yana ƙarƙashin jiwar ɗansa, duk yawon da yake a garin Madina, a garin Makka, ba mai taɓa shi. Kuma ya musulunta, an san ya musulunta, ana cutar da musulma ba a isa a taɓa shi ba, saboda akwai wanda yake ba shi wannan mai aman ɗin. Arna suka yadda. Sai da aka zo lokacin da shi da kansa ya ce kai, shi fa ya zai zo a ce wanda ma yake ba musulmi ba shi yake ba shi kariya. Ya zo ya ce ya fita. Ya ce ka fita, ya ce shi ya fita daga juwar. Ya ce wa inna lafi, ya ce wa inni lafi juwari man wa inni lafi juwari man huwa azzu minka wa aqdaru ya Aba Abdul Shams. Ya ce shikenan je ka. Ba shine ya zo ya tadda ana wasu maganganu ba, aka kawo waƙa ta Umayya ibn Abi Salti inda ke cewa ala kulli shay'in ma kala Allahu batil. Sai ya ce wannan kayi gaskiya. Ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'ilu, da ni'imar da ka gani ba makawa sai ta gushe. Ya ce wa ni'imul janna la yuzal, ni'imar janna ba ta, wannan kuma kaya ƙarya, akwai ni'imar da ba ta gushewa. Sai aka kwaɗa masa mari, sai idan ya tsaya. To sai shi wannan Walid ibn Mugira sai zo ce shi kaga na gaya ma, da kana ƙarƙashin kulawa ta, da wannan abin bai da ba wanda ya sai mare ka a garin, har zuwa ƙarshen labarin. To abin da nake so faɗa muku shine waɗanda ma ba musulmai ba a wancan lokaci suna mutunta wannan jiwar ɗin, duk da sun tsani mutum da sauransu, kuma suna jin haushinsa, amma aka ce yana ƙarƙashin kulawar mai wane da amintarwa, yana ƙarƙashin amintarwa wane, ba sa taɓa shi. Daga cikin wauta a zo a ce mutum zai zo ya ba mutum kariya, kuma a je a ɓalla, a je a kamo wannan mutum a halaka shi. Shari'a ta haramta, ba a yi.
An ɗan yi irin shi ma kwanaki a Jos lokacin da ake rikicin nan. Akwai waɗansu musulmai da suka amintar da wasu maƙwabtansu da ba musulmai ba, da yake unguwar ta musulmai ce. To wannan sai ya zama sanadiyar lokacin da rikicin ta yi kamari sosai, su waɗancan ɗin su ma suka taimaka ma waɗannan musulmai.
Na?
Na ce lokacin da rikicin So sun amintar da su ne su musulman wani lokaci, to sai su ma lokacin da tasu abin nan da su ma suka taimaka.
Na gane, eh. So suka amintar da musulman. To akwai wa'annan abubuwa tsakani da Allah. So abin da nake kira gare malam, ta'amin din yana da matuƙar me amfani. Mu yanzu mun watsar da shi, ba amma addinin ake sosai ba, amma aka fahimci addinin, duk mutum ya ce da kai na wani baƙo na ne, wani abu yana ƙarƙashin aminci na, wannan shari'a ce ta ce shine wa in ahadu minal mushrikin istajaraka fa ajirhu min summa ablighu min ma'amanahu.
In dai ya nema kuma sai kamar. Wannan kuma ya kamata gane, in kuma ya nema sai kamar, ko baka san shi ba. Ya zo, salamu alaikum, wane eh, kai ni fa na zo gurinka kawai ni ka bani protection. To kuma Allah ya ce fa ajiru, sai kai. Shi musulmi baya faɗa, ai musulmi ai ba kai na musulmi ba irin wannan ba ne. A nemi alfarmaka kame ka ƙi, baka fahimci addini. Ana ce to fa ajirhu, ka bashi wannan kariya hatta yasma'a min. To kaga daga lokacin da zo ai sai hankali a hankali, tun da fa baka aminta da shi ba, amma sai ka bashi wannan kariya.
Wannan kamar daga za ka zo ka samu Allah kuma yana neman cutar da kai. Neman cutar da
Ai malam, wanda yake faɗa.
Baji ba.
Faɗa na Jos, sun je na dutse abokin ƙanina ne.
Na ji samu labari.
To kaji.
Ƙanina ne masu ina ɗauka ne, shi yasa ka ji muke magana wani lokaci. Ba da amfani.
Kuma shi ne addinin, addini ne, ba mu gane ba, addini ne, addininmu ne. Ka ce in ya juya maka mai?
Eh, kamar bacin an amintar da shi sannan kuma ya zo ci amana.
To sai me? Tarihi zai tuna shi cewar me?
Maci amana.
Maci amana ne. Kuma hatta kakan jikokinsa wata dan sai sun fahimci kakan kakansa ya ci me? Amana, an ba shi kariya ya ci amana. Shi yasa wani lokacin bayan za ku duba ba duk abin da mutum ya gaba da haka dan zai ci amana ka, kana tsoron zai ci amana ka, wannan kuma ba zai hana ka yi abin da shari'a ta ce me kai ba. Ai Allah ya ce da baka aminta da shi ba, ya ce summa abligu me, wani lokaci za ka kai shi wannan ma'amana hudun bayan ya ji kalmomin Allah, ko ka kai shi inda zai samu mai tsaro. Za ka iya zuwa ka riƙe shi inda rikici, inda yana hannun ba mai taɓa shi. Amma sai ga kai ma ana kwaɗa ma itace, shi ma wancan kwaɗa masa, shi ma da ƙyar za ka kai.
Karmakalla, ko shi ne tura ke ce ma asali.
Asylum shine mutum ya nemi mai asylum a gurinku, ya nemi mafaka ta me, ta siyasa, ta kariya. Ina da problem, ka zo baka kariya. Akwai wani nasiha da mahaifiyata ta mun, Allah ya kara mata lafiya. Wato akwai ran da ina yaro, ban ni ma shekarun na lokacin ba su wuce 15 ba haka ne. To sai aka biyo wani yaro, mamansa ta biyo shi da gudu, sai za tana dukansa, sai yaron ya zo guri na sai ya dafe ne ya rungume ni, kuma sai na tura shi, ka san yaranta, sai na tura mama, sai ta kama shi. Bayan na zo sai mama na ta gaya min, ta ce kaɗin ƙara yin haka a duniya, ce duk wanda ya zo guri na yana neman me, ya ce wallahi in kare shi da ƙarshen jini na, kaɗin ƙara bari. Kuma tun daga nan har yau ban ƙara bari. Shi yasa lokacin nasiha da ake wa yaro yana ƙarami yana da me, yana da tasiri, kuma a samu gaba ta me, Ta daidai.
Daidai.
Wallahi da aka mana nasiha kawai aka ta gaya mata cikin ƙara. Da haka yanzu ko kana dukan yaron ka, in ya zo guri na fa ya zo. Eh, in na kama zai dai shiga da duk abin da aka yi fa ya zo. Eh, sai dai duk abin da za a yi za ka yi ta faɗa ne ka yi ta faɗa, amma tun da ya rugo ya kuma ya rasa gurin wanda zai zo ya guri da ya rungume da gaskiya ya zo, ni kuma zan ba shi ne kariya. Wannan shi ne shari'a. Eh, shi ne shari'a. Allah mana jagoranci.
Malam, afuwan, a taƙaice ina so, duk da dai ba karatun da muka yi ba ne, mace ce ta je aikin umra ko aikin haji, sai jininta ya zo mata. To a wannan hadisin na Aisha zai applying a kanta na rashin yin tawafin?
Ai daga lokacin da mace take jinin haila, to babu ɗawafi a kanta, ba za ta ɗawafi ba. To tun da ba za ta ɗawafi ba, to akwai kuma abin da yake ɗamfare da ɗawafi. Domin abin da yake ɗamfare da ɗawafi akwai salatul mai ɗawaf, raka'atul ɗawaf, wannan guda biyu. Kan nan kuma akwai sa'ayi tsakanin safa mai da marwa ga mutumin da zai umara. To macen da take haila ba za ta ɗawafin ba. Ibn Hazamin ne kawai cikin mahalla ya ce iya ɗawafin ne ba za ta yi ba, amma za ta yi safa, za ta yi marwa. Ya ce shari'a ba ta hana ba, in ji shi.
Zahiranci.
Ai a zahiriya da ke domin Cewa aka if ali ma yaf'al haji gaira Allah ta dufi bil baiti, duk abin da mahajjaci zai ke ba kake dawafi. Idan mace ta ɗauko niyyar umara, ta taho za ta yi aikin hajji, ta zo Muzdalifa, nan dai muke zuwa ko ma Muzdalifa ku yanzu wannan dai gurin kabaro a wannan Zulhulaifa, ta taho ta zo Zulhulaifa tunda da muke zuwa, ko ta taho Juhfa ko Yalamlama ko Zati Irkin, ina fata inda dai ake ɗauka, sai ta ɗauko niyyar ta na me na umara a lokacin aikin hajji. Ta ɗauko niyyar umara, to kuma sai tana tahowa sai kuma me jinin ya yanke, kuma gabar yin aikin me hajji, to za ta aje wannan me umararta, ba za ta yi umara ba, domin dama umara dawafi ne da kuma sa'ayi tsakanin Safa da me da Marwa. To sai ta aje umararta har sai ta samu me tsarki. To idan babu, tunda babu lokacin da za ta ƙara yin me umara, wala Allah lokacin ya mai ya ƙure mata. To lokacin da aka yi 8 ga wata za ta je lokacin tarwiya kenan, za ta tafi Mina, sai ta ƙulla niyyata na aikin mai hajji. Yanzu aikinta zai koma ifradi ba ta matu'i ba kenan, babu yanka a kanta. Duk mutumin da yake ifradi ba zai yanka dabba ba. To shikenan sai ta je ta yi aikinta na hajji. Shi ma duk za ta yi zaman Mina, washe gari ta wuce mai Arafa, ta yi tsayuwa Arafa, kan nan ta wuce mai Muzdalifa, ta kwana a Muzdalifa, kan nan ta je ta yi jifan mai jamara. Duk waɗannan za ta yi su, ba za ta yi ɗawafin ɗakin Allah ba sai ta yi mai tsarki. Amma tun da aikin hajji da sai ta jira sai tsarkinta ya mai ya zo, jinin ya ɗauke, sai ta zo ta yi ɗawafi a ɗakin wa Allah. Ta zo ta yi ɗawafinta, hajjinta ya cika, ba za ta yi umara kuma bayan shi ba. Aisha ce kaɗai manzan Allah ya mata umarni ya ce to shi kenan ki je ki umara, domin ta ce ya Rasula yanzu kowa ya tafi da hajji da umara, ni kaɗai in tafi da aikin mai hajji. Ya ce to shi kenan ki je ki tafi da ɗan uwanki. Sai aka haɗa ta da Abdurrahman ibn Abi Bakar, sai suka je can Tan'im, sai ta ɗauko niyya, sai ta zo ta yi umara. Ya ce to shi kenan za su haɗa a nan abba haɗa. Ina fata an fahimta. Sai ya tafi ya wuce ma gaba, sai aka jira ta, ta je ta yi umararta ta dawo. Manzala ce da shi ke kaɗai aka halatta wannan, kenan ba a halatta wani mai bayan ki ba. Da aka in ta gama aikin mai hajjin to ba za ka zo da kuma mai umara ba. Duk da akwai maganganu na malamai, wasu suna kallon a'a abin da ya sa aka yadda ta je ta yi wannan umarar, ai sun cika kwanakinsu guda nawa? Uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana muhajiri ya zauna a garin mai Makka inda ya hijira ya bari bayan nusukin aikin hajjinsa ya zaman kwana nawa? Uku. Amma dai ala ayi halin ba mu samu na cikin karantarwar sahabbai ba bayan mutum ya gama aikin hajjinsa kuma ya zo ya yi mai ya umara, ba mu samu cikin fi'ilinsu ba. Ina fata an fahimta. To amma idan ta zo da wuri ne, ku gane, ta zo aikin hajjinta ne da wuri, to sai kuma ta je ta ɗauko mai niyya, da ta ɗauko niyya kuma sai ya zama mai jini ya zo mata, sai jinin ya ɗauke kafin yomin mai tarwiya, to za ta ƙara iya mai ɗaukar niyya ta zai ta yi umarta kafin aikin hajji, kan nan ta haɗa da aikin hajji ta yi tamattu'inta ko kuma ta yi kirani. Wallahu a'lam.
Malam, afwan, a bit complication still, kasancewar yanzu akwai time limit na misali jirgi ko wani abu makamancin haka. To wasu matan sukan samu complications da za ka ga al'adar tasu ta wuce kwanakin da za su iya kaiwa su ƙarasa ayyukan, misali a ɗawafin ƙarshe misali. To jirgin su kuma gashi zai tashi. So waɗannan su ya nasu zai kasance?
Haka Allah ya ɗora musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai an yi umratul Hudaybiya, umar ake kiranta.
Na'am.
Manzon Allah ya shiga cikin Makka?
Bai shiga ba.
Bai shiga ba. Allah ce wa in uhsirtum famastaysara min Min alhadi, cikin umarar da manzon Allah yana ƙirga umaratul mai Hudaybiya, kuma bai je Maka ba, bai ma shiga garin Maka ba, amma aka kira ta mai umara saboda sun yi abin da shari'a ta ce mai su yi. Da haka idan ta tsinci kanta cikin irin wannan mai yanayi, ta tafi ga complication ga sauran, ina fata an fahimta, na yanayin da ta tsinci kanta a kai, kuma ga lokacin da jirgi mai ba za ta iya zuwa ta abin da ba, kuma biza ta yame ya ƙare, to ba ta da option sai ta yi haƙuri ta dawo. Allahn da yake ba da ladan aikin mai hajji zai ba ta abin da shi ya ga dama, ba abin da na ga dama ba.
Jawadun karim.
Eh.
Waɗanda suke yin allura fa ta ɗaukar jini.
Har gobe ban yadda a yi allura ba. Ni abin da na faɗa shi ne ku gane umarni idan Allah ya ce da kai ki sallah ko ki hajji ko ki azumi, in ba ki in kin yi haila kuma me ki bari, dukkanin fa umarni ne. Ku gane kin yin azumi idan akwai me haila shi ma fa me Ibada ce fa mustaqillan bi nafsiha, kuma darajar ba wanda zai samu in ba mace ba, domin ehe mai haila kuma abin da musu ciwo, kar ka ɗauka ba musu ciwo.
Ibada.
Duk mace da take son azumi ta ga in haila ta ɗin nan ya zo, za ka ga abin na musu me haka za su jure. Shari'a ce ta ce kasi ƙin yin akwai lada. Da haka ku gane eh.
Idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu.
Ma sahihan muqiman. Ka gane haka Allah ya faɗa. In ka tafiya ma abin da duk kake yi kake lafiyar kalau za a rubuta maka. Da haka ba na ba mace shawara wai ta yi wa kanta ne allura ko a yi kaza, a ta tafi kawai. Sai da su waɗanda suke tsara aiki na me na umara, to dole da masu aikin umara da hajji dole ya kasance mata suna da nasu special me package ɗin, saboda irin waɗannan matsalolin yana iya me taso musu. Kuma ita mace issue ɗin hailata sai ita wani lokacin, musamman in ta fara approach ɗin menopause, sai ka kawai yana mata wasa, shi ya zo lokacin da bata mai expecting, kuma sai ya ƙara lokacin da bata expecting. To duk waɗannan aiki ne waɗanda yake su Hajj operator ɗin da na abin nan da kuma umara sauran da Allah su sa mata cikin mai tsari. Amma idan duk an yi wannan tsarin kuma abin ya me Ya ci tura, ta dawo gida, Allah ya hore mata abin da ta yi addu'arta, ta roƙi Allah, kuma insha Allah za ta samu biyan buƙata.
Citira.
Na'am.
Assalamu alaikum. Afwan malam, wajen wurin da ka ce za a iya ba mu mutum mafaka idan ya nemi mutum ya ba shi Za a ba mutum wato kariya, irin mai laifi ne ya zo ka ba shi kariya.
Za me? A'a, ba mai laifi aka ce. Ba mai laifi ba, ana bayani akan yaƙi da gari kaza da gari kaza suna ne Yaƙi.
Yaƙi.
Amma ka kawo misalin yaron da ka ce mahaifiyar ta ce idan mutum ya zo wajen ka ka ba shi kariya, to ba duba wani irin laifi ne ya yi ba.
Ba laifin da yi, wani laifi yaro yake yi?
A kila ya yi wani laifi ne shi.
Wani laifi? Ai ba alƙalami a kansa.
Makamancin wannan haka.
Shi yaro bai da alƙalami, ai laifin me yi? Ba alƙalami ma a kansa. Ba ina nufin wai mutum ya sata in zo in bashi ne.
Kariya.
A ba shi nake nufi. A yanzu yaro fa na ce fa yaro ya yi laifi, ya rugo guri na, laifin me yi? Tarbiyya ce ake so, amma ni ma zan ba faɗa. Ba za a hukunta shi ba a dokar addini ma, ba za a hukunta shi ba. Yauwa, shi ne aka yi, kuma ya zo guri na kuma sai in bar shi ya tafi? A'a, zan riƙe shi in ce ba mai taɓa shi. Shi dai bai rugo guri na ba. An gane shari'a ce, amma ba zan nufi wai mutum ya yi sata. Ina fata an fahimta. Ai an yi bayani akan duk mutumin da yake awa mai muhudasan, shi kuma shari'a ta tsine maka ma albarka. Duk mutumin da yake gayyara manarar ard, an sa wasu alamu na fili da sauransu, sai ka zo ka canza na boda, ka shigar da can can don ka kawo rikici kamar da ake yi. To kaga Allah ya tsine mata albarka. Aw awa mai Muhdasan, ko ka zo ka ba mutum mai laifi mai kariya, shari'a ta haramta yi.
To dangane da shi awa muhdasan.
Shi kuma wannan yaƙi ake yi, ka gane, idan kuna a ƙa'ida ta shari'a, idan kuna yaƙi da mutane ba masu laifi ba ne, yaƙi kuke yi. Shi yasa an aka yi sulhu kuma an dawo ana sulhu, yanzu yaƙi ake yi. Da yawa mutane suna kasa gane me yake faruwa lokacin me yaƙi ko a wannan zamanin. Idan aka ce daga lokacin da tsakaninku da su wani ya zama yanzu me kuke yi? Yaƙi kuke, yanzu kuma hukuncin yaƙi ne aka yi. Shi yasa idan aka daina yaƙin ba za a ce ai wane ya kashe wane a zo a ɗauki me a kai shi kotu ba, a'a. Yaƙi ya me ya ƙare. Da aka lokacin da yaƙi ya ƙare, ai za ka ga a cikin ci akwai wanda ya kashe wane, akwai wanda ya kashe ma ɗan uwanka, amma yaƙi ya me ya ƙare. Idan al'ummar musulmai guda biyu suka gwabza, ya zama abin da suka yi yaƙi ne aka yi, ya koma wa in ɗa'ifata ni minal mu'minina qatatalu fa aslihu me fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a me ila amrillah. Yanzu yaƙi ake yi. Idan kuma aka yi yaƙi yanzu an waye gari, ku yi haƙuri, misali nake bayarwa, aka ce da al'ummar Wuse da al'ummar Kado sai suka yaƙi, aka samu kisa iri-iri. Ba za ku zo kuma misali ko a gwamnatance a ce bari a zo wane ya kashe wane a kai shi kotu, wane a'a, yanzu sulhu za a yi. Idan a bayan an yi sulhu sai wancan ya ƙi yadda, to kuma sai gwamnati ta dara kansa shi kuma sai a haɗa a me a yaƙe shi. Idan ya yi saranda ya ce ya haƙura ya dawo, shi kenan sai a rufe komai. Shi bayan yaƙi ba a tada komai. Amma idan kisan gilla ne mutum ya yi, to shi kuma akwai me hukunci ne, yanzu ya kisan kai. Idan ya taɓa kisan gilla ba a yaƙi ba, sai aka yi yaƙi ya wasu kashe-kashen, to za a iya kama shi a kan wancan kisan gillar da ya yi, amma ba a mutanen da ya kashe a filin me yaƙi ba. Ana fahimta? Yawwa, to wannan dai shi ne. So idan mutum ya yi laifi ba a ba shi kariya. Amma shi yaro da zai rugo gurinka a guje laifi yayi?
Nace dangane da shi awa muhdasan ɗin, misali da ya zo ka ba shi kariya, sai gwada ma cewa shi daga nan ya tuba.
Ya tuba da me?
Daga wannan laifin da ake neman shi.
Gwamnati ce za ta san da wannan. Sai a kai shi gurin gwamnati sai ya me? Sai ya tuba a gurin.
Ba za ka ba Ba za a ba shi kariya.
Ina fa eh? Dan me a'a, barawo ne ba. Ka ji ka. Ko ya kashe wani sai ya rugo a guje sai ka bashi kariya? A'a, mun ji ya tuba, amma dole a kai shi gurin me? Hukuma ya tuba me? A gurin. Ita a shari'a. In na faɗa abin a shari'a fa aka samu maharibi. Kun san maharibi? Maharibi mutumin da yake kamar wanda yake eh?
Assassin.
Eh?
Muharibi wanda
Wanda ya fito yake yaƙan ku ko yake muku wani abu ko ɗan fashi wanda suke zuwa suke ɗan ta'adda. Yana ta'addancinsa a shari'a. In an kama shi ko a kashe shi ko a yanke hannunsa min me khilaf, ko a yi maɗaurin me rai da rai, ko kuma a rataye shi ba, a gicciye shi, duk shari'a ta ce. Amma idan ya tuba min kabala an taƙadiru me ba a sami iko a kansa ba sai ya tuba, kuna ta neman sa dama sun yi guru sun ishe ku, an yi can an yi can, kawai sai ku samu can bayan shekara 10 ya zama kafinta, ya yi aure, shine maladanin unguwarsu. Da azahar ta yi sai kaga ba kowa, amma ya hau kan abin da yana ta Allahu akbar. Cika wani fa shine wani, amma wannan alama ya nuna ne ya tuba, ya daina waɗannan ɗabi'u. To ita kuma shari'a za a bar shi ne, ba za a taɓa shi ba. Domin daga lokacin da aka rufe ƙofar me tuba, amma fa wannan muharibi ne kawai yake da wannan hukunci. Muharib, amma ba muharibi ba ne. A'a, idan ka taɓa wani laifin yana ne nan Domin shi ba muharibi kamar wanda ya waging ɗin war ne against umma. To shi sa duk al'amarin da yake yaƙi ne ake yi, hukuncinsa daban. Wallahu a'lam. Eh? Ya me? Sunansa kidnapper mana, ɓarawo ne. Ka gane me nake nufi? Yanzu muna magana akwai kidnapper, haka ne, mutum na kidnapping. Amma sun kai wasu level ɗin sun zama maharabai. Ba mujiradin ma kidnappers ba ne. Me mun zama maharabai? Yanzu sun yi group. Ko gane me? Sun kuma yi me? Ƙarfi. Kuma har sun fara me? Yaƙar al'umma. Wa'annan me za ka kalle su? Sun zama sun shiga cikin me? Maharabai. To idan aka samu irin wannan ana neman shi kuma sai me? Ya tuba. A shari'a fa, ba a ra'ayi ba. A shari'a ta Alƙur'ani, in dai an samu ya bari ya tuba, za a ƙyale shi a wuce.
Malam, kamar tuba da shekara nawa?
Sallu ala bil karim. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.